أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 5 ga watan Zulqaida, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1447, ta kama kuma rana ta 22 ga watan 23 ku? 23 ne ku? 23 ga watan huɗu shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun littafin al-Muqaddimatu al-Iziyya lil Jama'at al-Azhariyya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna cikin kitabun nika. Mun yi magana akan abin da ya shafi aure da abin da yake da alaka da shi ne hukunce hukunce. To yau kuma za mu tashi akan bayanin saki. Saboda larura ke sa ya aure, saboda larurar rayuwa ko? To kuma larura tana zuwa ta shiga kuma ya zama dole sai an yi saki. Dama kawo ta haka yayi. Maslaha ya sa a kawo ta, to kuma akwai lokacin da maslaha shi ne ta bar gidan. Maslaha ya kawo ta ko? To akwai wanda kuma maslaha shi ne ta yi sai ta bar gidan.
Ake biya da wani ƙarfin kaka.
Yajin da ake jin naji. Allah ya sa mu dace. Sai ma na ce wa amma talaqu, amma shi saki, fa huwa ma'khudun min qawlika atlaqtu naqata. Shi an ciro kalmar at-talaq, an samo sa ne daga faɗin ka in ka ce atlaqtu naqata, ma'ana na saki raƙumata. Na saki ne raƙumata, fantalaqat, sai ta tafi. Idza arsalta, idan ka sake ta min iqalin aw qayyidin, daga tawaibayi ko kuma ne wannan abu nan takunkumi. An gane? Yawa, idan ka sake ta daga takunkumi ko wannan asirka sai ta tafi, amma in ka riƙe fa za ta tafi? A'a. To shine ma'ana talaq. Lokacin da ka, Allah ya kare mu. Fa kullu zati zawjin mufaqatan inda zawjiha. Kowace ma'abociyar miji abin amincewa ne a wurin mijinta, ko ba haka ba? Duk wanda kaga ka je ka auro ta saboda ka aminta da ita ne. Da baka aminta da ita ba, za ka auro ta? Na? To saboda haka amincewa ne ke sa miji ya kashe kuɗinsa, ya ɓata lokaci, ya gyara lokacin shi, to bari mu ce ya gyara lokacin shi ko ya je ya auro ta saboda neman maslaha ta rayuwar duniya da lahira. Fa iza faraqaha, idan kuma ya rabu da ita, atlaqaha min wafaqihi, to zai sake ta ne daga wannan igiyar nata, ba daga wannan amincin nata. Idan ya sake ta akwai amincin? Babu shi, ya riga ya haƙura da shi kenan. Wa talaqu lugatan al inqita wa zahab. Amma malaman lugha idan aka ce at-talaq, suka ce abin da ake nufi da shi shine al-inqita, yankewa. An gane? Abin da yana ne yana haɗe, sai ka zo kai ne sai ka yanke shi, sai a ce ka sake shi kenan, ko ba haka ba? Wa zahab, da kuma tafiya, wato abu ne da yana haɗa ka sai ka zo ka yanke shi sai ya tafi. Wannan a wurin malaman lugha shi suke kira da suna at-talaq. Wa istilahan, Amma a wurin malaman shari'a idan suka ce at-talaq, abin da suke nufi da shi shine halul ismata allati munaqida bayna zawjaini, shine kwance a wato isma, kwance ainihin wato kariya ko kullum da ke tsakanin ma'aurata guda biyu. Ba kuma cewa an ɗaura ba, an ɗaura wani ba, ashe kullawa ake yi. Kun gane da kyau? Idan aka ce at-talaqu ay talaqaha, ya suka yi ma'ana ai halala uqdataha, ma'ana ya warware ne abin da aka kulla.
Abin da mutane suka taru suka
Aka a wata an tare da yawa an yi ne an ɗaura, amma shi kare ya ne.
Sai shi kada ya warware.
Aka yi saboda haka
Da aka kulla igiya na hannun shi kada sai warware.
Yawa, to haka ba haka malaman shari'a suke nufi da at-talaq, ma'ana abin da aka zo aka kulla shi kuma sai warware ne.
Sai warware.
Sai warware nan kullun.
Kullun da aka yi.
Kuma ko raƙumi ne idan ka ɗaure shi ai zai tsaya ko? Amma idan ka sake shi ba, kaga da ka warware shi tafiya zai. Shine ma'anan wato ainihin at-talaq a wurin malaman shari'a.
Taron kulla kutun da shi kuma ya warware.
Ai kai inda ake taron ɗaura waje ake taron saki. Ai da mutane sun da taro ko? Na'am.
Saboda me? Ba ja za ba kenan. Ai wallahi kai da zaka ga mutane daga Lagos.
Wannan sa
In ka ja za ba wallahi ga zan yi. Shi ne ma shaida a nan aboki
Wannan sa idan za a ɗaura auren kake farin ciki kake gayya. Amma idan za a rabu ba ka gama kowa kuma a rabu cikin ɓacin rai, wannan sa ne.
An bambance ciki.
Kuma
Da kuma akwai wanda ake so.
A ƙwarai kuwa akwai rabuwan da shi kanshi an mako su a rabu.
Kamar wani ke.
Eh.
Saboda an juya ko daɗi.
Saboda tsaban wuya. Wallahi tallahi kai da ka sakin kana munna, yan uwanka suna me? Suna munna.
Har da kuɗin mota. Allahu akbar.
Allah ya ƙwace shi.
Allah ya ƙwace shi.
Shi yasa kaga
Aka annaka wa.
duk yanda kuke da mutum kakka ba shawara saki matan shi. Ka ji ko? Ko me take mishi kakka ba shawara saki ta. Ka ce mishi ya haƙuri, haƙuri ake da mata. Wallahi in ka ji mutum na shawara da kai an yi ba zai sake ta ba?
Ina son ta.
Wallahi na san ta ne. Har yanzu bai gasu ba. Akwai wanda dattijo ma abocin hikima. Dan shi kullum yana cin bakar wuya da matarsa. Sai ya ce baba zan saki matan nan. Sai ce in yaro kar ka saki matan nan, ka ganna aure da mamanka haƙuri yake da ita. Ka je ka haƙuri da matan nan, su mata haƙuri yake da su. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ita masu mata an halice su ne daga kashin hakarkari. Idan a cikin kashin kuma da kowanne karkata shi wannan kashin na sama shi ne kowanne bankarewa. To idan ka tafi ka ci sai ka liƙar da shi, za a karya shi, karyawan kuma shi ne ka sake ta. Kake so bata sai ta ma ba za ba ta iya ba. An gane ko? Saboda haka yaro kai haƙuri ka riƙe matanka. A'a, in ya je ya haƙuri ya haƙuri ya ji gashi ya ji gashi sai ce baba zan fa saki matan nan. Yaro kai haƙuri kar ka sake ta. Mata haƙuri. Ana haka ana haka uban sai ya gaji. Sai ya so ya koya masa darasi. Sai ya ce yau itace gidan ya kare, ya kamata ka ɗauki gatari mu je mu yi sharɗi. Nan duka mun samu da ake ce ma sharɗi yayi. Sharɗi shine a je a samu ɗanyen ice a dinga a ɗauko shi a kawo gida a aje a bushe amfani.
Sai ka kula mana da wani Matsa ne.
To kuma ka san akwai nauyi. Da ya je ya sa shi ya sa yaron ne ai ya dinga sa itace, ya dinga sa ɗan itace. Sai da ya tabbatar ya sari kayan da ba zai ɗauka ba. Saboda haka sai ya kulla kayan nan, sai wani ya zo wucewa shi da Allah zuwa tare ɗaura ma yaron nan a kai gida. Aka ma aka ɗaura ma yaron. Yaron ya tafiya, ana tafiya suna fira, fira gagara.
Na ji nauyi.
Ya ji nauyi tun yana fira fira gagara. Baba zan yar ya ce a'a yaro ka yi haƙuri, wannan ita ce idan muka je da shi gida in ya bushe ba ƙaramin amfani zai mana ba.
Kara haƙuri.
A'a a sake ne ce baba na gaji. Ce ka yi haƙuri ka gan kai da ita ce da ba zai ɗora mu. Ni ba zan iya ɗorawa ko ba kowa nan. Ka yi haƙuri in mu je gida kuma za mu amfana da itacen nan. Yaro sake cewa baba na fa gaji. Shin ka yi haƙuri. Kaga da ya tafiya ya tafiya ba zai iya tafiya ba. Kaga da ya tikan da shi.
Bai shawara ba.
Ba za shawara ba. Ya ne kuma ce kai baba wallahi zan mutu. Ya ce to wannan shine fasarar zamanka da matanka.
In ka gaji a zama a zama ba zai ka
Da wuya ta ishe ka ba za ka yi shawara da ni sai ji labarin ka saki.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya fa.
Ya faɗa mai gaskiya.
Da ka ji wuya da gaske ba za ka yi shawarar ne wajen sakinta ba.
Allah ya taimake ka da kai.
Ina ka taɓa jin uba ya ce ma ɗan shi saki mata ban da abinka?
Bai.
Allah shi ne taimaka.
Ya to shawa kai da koka.
Abin da ya yi a gaban jihar farko duk abubuwan da ake yi.
Ya to shawa
An gane ko? Saboda haka idan kai ba mutum shawara cewa saki matan shi, abin da yake faruwa shine idan yana son ta sai ya sake ta, kun gane da kyau, to zai musayi. Kuma idan ya je cikin kamfen ɗin da zai danta dawo, zai ce kai ne ka san shi.
Ayiwa bai ce.
Baba ne cin sake ki, ba wallahi baba ne cin sake ki, ina son ki.
Wani gaban ko ba an taro da baban.
Gane da kyau, wallahi abokina ne wani shi ya matsa mu akan sai na sake ki. Kun gane da kyau? Tana iya yiwuwa kuma da ka ba shawara ya sake ta, ya sake ta, amma kuma akwai wanda ta dawo. To kasancewa cikin hanyoyin da za a bi ta dawo akwai cewa kai ne ka sa ya sakin. Kuma tana iya yiwuwa idan ya sake shiga cikin musifa da wahala, saboda kila da tana mai amfani ne yawa a gidan, yanzu kuma ta tafi ba mishi. Idan ta tafi ya shiga cikin hukuma, kai zai zarga. Kun gane matsalan? Ya ce wasa shi a cikin wannan musifan kai ne, dan kai ne ka ba shawara ya sake ta. To shi yasa idan ku shi da kai shi juya ya saki, to zai ga ma kowa ba. Shi yasa ko ƴa ne kake da shi, wani rigima ya rigima, ka bata kuɗi ka ce ta yi ƙara, to mijin na zuwa za ta ce baba ne ba ni kuɗi ne ƙara. Ni wallahi tallahi an yi haka a gabana.
Ana yaran ma.
Idan ko
Wallahi ni ina son ka, baba ne ya matsa, shi ne ma ba ni kuɗin ƙara.
Ko wanda fa idan auren ya tsinke ma, za ta dinga faɗa cewa babanta ya kashe mata aure, amma ta zo gidan ma abinci sai an mata gori ya ci mata.
Kun gane da kyau? To shi yasa ko mace ko namiji, ita baka bata shawara ki ƙarar shi. Kun gane da kyau? Za ka ce mata ya ƙuri ne. In ta ji wuya, na rantse ma da Allah, lokacin za ta fi kotu ba ta shawara da kai ba.
To malam, idan kuma kamar sirkin ne, irin kuna abun nan da kai da matar da ya ce in malam ba za ka iya ba ka saka mun yarinya.
A kaga wannan ya kamata a ce ai wanda dai bari in shiru. Allah shi ne.
Allahu Akbar.
Ba kowa ba ne, ai kawai wani je aikata ne. Amma ai ba daɗi misali ko akwai cin mutunci, saboda da a ce bisa da kaddarawa zai sake ta mijin, da wa za ta zarga? Baba ne ya kashe min aure. Kun gane da kyau?
Yana faruwa.
Baba ne shi ya sa miji ya saki ni. Muna zaune lafiya. Wai kuwa.
Yana faruwa.
Saboda haka kar ka yadda wani ya zo yana neman shawara ka ce ya sake ta, a'a, ka ce mishi ya haƙuri, mata haƙuri yake da su, kun ji ko? Yawa, in ya ji wuya sai dai ya ga maka wani wallahi ai mu rabu, ai mu rabu, ko rabu da wani sha, ai wata biyu kin da rabu da sha.
Ba sai wani
Eh, Allah ya shirye da mu. Wa hadha amrun ja'alahu Allah ta'ala bi aidi al-azwaj. Wannan sakin wani al'amari ne da Allah madaukakin sarki ya sanya shi a hannun wato ainihin mazaje. Dunar zaujat, Ubangiji bai sanya wannan sakin a hannun mataye ba. Ko kun gane hikimar wannan sakin ko wannan al'amarin auren? Shine wa hadha amrun, wannan wani al'amari ne ja'alahu Allah ta'ala bi aidil azwaj, Allah madaukakin sarki ya danka shi a hannun mazaje. Dunar zaujat, bai sanya wannan auren ko warware shi a hannun matan aure ba. Me yasa?
Har ma saboda su mata suna da rauni.
An ga wulaƙanci.
Da sake yana hannun su ne kullum kowa zai ta sake wuri.
Wallahi ina ganin da saki na hannun mata ne yau da sai saki kuma ɗaya ne wanda ba a sake shi ba cikin mu.
Gaskiya.
Wallahi tallahi kaga Ustaz, billahi allazi la ilaha illa huwa, kullun ce ba ne bai maka wata da su saki.
Ya rama da mun shawara kanci.
Na wallahi.
Da mu wala kanci.
Ya ga abin da ya gani.
Kun gane da kyau? Ku gode ba Allah da Allah madaukakin sarki ya sanya aure na hannun maza ne. Kun gane hannun mata ne?
Wallahi kullum sai sun sake.
Cip da kun sha saki.
Ba saki mu da.
Amma da yana su da hannun su da sai ya kamata kai su iget kai
Ai,
Ukun
Allah na ke ne.
Allah kai 3,000 ne.
Uku mu 3,000 ne.
Ita ce ba za ta ce wane idan ka haifa a cikin wance da wane ka sake ni, in ka sake ta kuma ta ɗora maka ta kama wayo Allah ta shiga ku tare da nan take ba.
A nan take. Nan take ba.
To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya danka al'amarin auren Da sakin a hannun waye? Maza. Saboda haka akwai abin da za ta ma ya kamata ka mai da martani. Kun gane da kyau, a matsayin ka na namiji sai wannan mazakutan kasancewa ka kai rajul ne, sai ka danne, sai ka fito ka wata wuri. An gane da kyau ai. In ka isa, in ka cika an haifa cikin uwanka ka sake ni, sai ka ce ban haihu ba. Allah ba ki haƙuri, ban haihu ba. Sai ka hakura yi. Kuma kare mara zuciya ka ce ba komai. Kai wani lokacin har ƴaƴanta fa za su rinka cewa dan Allah kai haƙuri da mamanmu, kai haƙuri.
Ka sake ni naki.
Sun sa da take maka bai dace ba, ya kamata ka sake ta ne. Amma ƴaƴan cikin ta sun ka baka haƙuri.
Sun fi ta hankali.
To saboda haka ku gode ma Allah da Allah ya sanya aure al'amarin sa na hannun mazaje ne.
Wallahi ma na san mutumin da inda aure yana hannun mata ne. A cikin abokai ne Allah mata ne ta masa kiɗi a rana.
Allah ya shirye da mu.
Na su shi na su a dinga ƙirga.
Tura maza ke ne. Kasan wasu ba sa iya jurewa.
Eh.
A sake. Haka ne zaki iya yi.
To ai ka gani yanzu misali kai matsayin ka na namiji sai ka gane cewa ai duk wanda ya zagi uban wani ya zagi uban waye? Ya zagi uban shi. To ta zagi uban ta kuma sai ka haƙuri ka ƙyale ta ba.
Amma ta zage ka hakura?
A to ai uban ta zaga masa ne. Ba haka annabi ya ce ba?
Haka ne har tabbata.
Duk wanda ya zagi uban wani ya zagi uban shi. Duk wanda ya zagi uban wani ya zagi uban shi ba?
Wallahi ban da mata.
Allah ya shirye da mu.
Qur'ani ko sake na zani.
Wa huwa ala qismaini.
Qur'ani ko
To shi sakin ya kasu kashi biyu. Wa huwa ala qismaini. Shi sakin ne ya kasu kashi biyu. Mubahun, akwai saki na halal. Wa huwa talaqu sunna.
Na'am.
Shine sakin sunna. Aina Ahlus sunna wal jamaa?
Ana za, ana za, ana za.
Aina Ahlus sunna wal jamaa?
Ya muallim, ana za.
Uridu an ubayyana lakum kayfa yakunu talaqu sunna bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. La budda alaykum an tutabbiquha litamassukikum bi sunnati al-mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Ta fata an gaida ke.
Na'am.
To shi wannan sakin na halal shi ne suke ce mishi talaqu sunna.
Na'am.
An gane da kyau?
Na'am.
To kada wani ya kuskura mu ji yayi saki ba na sunna ba daga yau. Kun ga aure ce?
Na'am.
Duk wanda zai yi saki to yayi ƙoƙarin ya saki ne bisa sunna.
Ya kama.
Ai gaskiya malam.
A matsayinka na cikakken Ahlus sunna allazi yaqtadi bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Saboda shi saki larura ce ta rayuwa. Shi sa Allah madaukakin sarki ya sura guda sama sunan suratul talaq. Ita suran ta ƙunshi hukunce hukuncen saki ne. Kun gane da kyau? Da maganin shayarwa idan aka yi saki, da maganin mai ciki idan aka yi saki, da maganin yarinya wanda bata fara haila ba, da maganin tsohuwa wanda ta gama ta daina haila saboda tsufa, domin Allah ya kare haƙƙoƙin masu rauni. Dan Allah bai so ka yi amfani da ƙarfinka ka cutar da ita saboda ita Allah ya sa ta rayu a ƙarƙashinka. An gane ko? Wa mahdhurun, abun jin tsoro ne, abun kiyayewa ne. Wanne ne ake tsoro? Wa huwa talaqul bid'ah. Shi talaqul bid'a, shi sakin bid'a ba a san shi, kuma shi abun tsoro ne, abun gujewa ne. Me ake ce ma talaqul bid'a? Wa huwa talaqu thalatha fi kalimatin wahida. Saki uku a kalma ɗaya. Saki uku a kalma ɗaya bid'a ne. Saboda a matsayinka na Ahlus sunna wal jama'a bai dace ba ko kaɗan ka tashi ka saki matanka saki uku a kalma ɗaya. An gane da kyau? Me yasa? Idan kai sakin nan saki uku a kalma ɗaya, wai idan kai sakin nan su ɗaya bai ba ne? Me yasa sai ka haɗa uku? To ina labarin da Allah ce ar-rijalu qawwamuna, ina qawwaman naka? Ina qawwaman naka kai ta?
An samu lalaci.
Tunda ka kasa danne zuciyanka a lokacin da aka bata maka rai. Sannan kuke da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa laysa shadidu bisur'ati innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Alaysa kadhalik? Manzon sallama yana cewa ƙarfi bai zama ba ga ɗan kokowa, ma'ana wanda duk katon da ya ɗage kan ya riƙe sai ya kawo shi ne ya maka da ƙasa.
To wannan ba shi ake ce mai ƙarfi ba. Innama shadidu, mai ƙarfi kawai, allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, shine wanda ya mallaki zuciyarsa lokacin fushi, yayin da aka tunzura shi a bata mai rai, ya mallaki zuciyar shi, ya haƙuri danne da ya hukunci a lokacin ba. Wannan shine mai ƙarfi don ya fi ƙarfin zuciyarsa. Kun gane karatu? To yanzu saki uku a kalma ɗaya, sakin bid'a ne ko sakin sunna? To idan aka sakin akwai shi ko babu? To ai ta bid'a rusa aiki take yi. Kun gane kuwa? Misali, a za a isha sallah raka nawa ake? Idan ka zo ka ce ya kamata bari in ƙara raka ɗaya tunda Allah na so a rinka yin sallah, sai ka ƙara raka ɗaya. Kun gane da kyau? Saboda Allah na son sallah da yawan sujada da ruku'u. Sallah tana nan?
Ta lalace.
Me yasa?
Ta yi
Sa bidiya.
Ta yi ziyara.
To shi ne bai saki uku a kalma ɗaya, shi ko kun ji sakin nan? Shi kuma
Saboda haka ma hukuncin sallah a yi saboda shi ita farkon ta yana da alaƙa da ƙarshen.
Eh,
Shi ne.
haka ne? Kun ji abin da ya ce?
Hukuncin sallah. Farkon sallah yana da alaƙa da ƙarshen ta. Ko kana raka an ƙarshe ne in ta lalace an na farkon mata ɓaci.
Gaske.
Bari akwai wani asali Usman dan Fodi ya kawo a cikin littafinsa na Wasiqatul Ikhwan najin.
Suna juna ne.
Wani mutum ne sai ya karanta hadisin manzon Allah. Manzon Allah sallama yana cewa idan mutum ya ce subhanallah 33 bayan idan da sallan farilla, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya cika da la ilaha illallah wa da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, Allah zai yafe mishi laifin shi ko da ya kai yawan kumfancin. Sai ya ce kai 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 33 kuma, to ni 100 100 zan ringa yi. Subhanallah sai na yi 100, walhamdulillah sai na yi 100, Allahu akbar sai na yi 100. Muna gane da ke? Sai ya kama haka 100 100 yake yi shi gaba ɗaya. Da Allah wannan ya jarumi ko ba jarumi ba? To wata rana ya kwanta bacci, sai mafarki alkiyama ta tsaya. Sai Allah madaukakin sarki yana cewa, yasa mala'iku suna cewa ina masu zikirin Allah bayan sallolin farilla. Yace sai ga mutane suna ta zuwa, ana ta aunawa, ana ba da lada. Yace yanzu ni ma ina ta turawa, ina ta turawa, ana tura.
Mai ɗari shi mai
Eh, an gane da kyau, yana ta ba mutane suna ta tafiya. Ah, ya ce sai da mutane su kare kaf, saura shi kadai a mafarki. Sai ya je ce sai ya ga sun da kayan aure su tafi. Sai ce ah, yaya, ah, kun auna wa mutane ba ku auna mun ba? Suka ce kai ma kai ne? Shi ma yayi mana. Suka ce to kai ya kake yi? Sai ce to subhanallahi 100 nake yi, alhamdulillah 100 nake yi, Allahu akbar 100 suke. Suka ce a to ma'aunin da Allah ya aiko mu na auna 33 uku ne, kai sai ka je wanda ya sa ka 100 100 ya auna maka. Ku ga hayin kuwa? Mu Allah da ya ba mu ma'auni, ya ba mu ne ma'auna ma'aunin da ya aiko mu zuwa Allah da shi, shine duk wanda suka yi 33 uku a biya su. To kai da kai 100 100 sai ka je wajen wanda ya saka. Sai ya farka, ita tun daga ne alƙawarin ba zai sake ba, zai tsaya inda manzon Allah sallama ya tsaye da shi. Abin da nake so ku fahimta shi malamai sun yi maganganu guda uku ƙarƙashin saki uku a kalma ɗaya. Malaman malikiya suna da ra'ayin cewa idan mutum ya saki mace saki uku a kalma ɗaya ta saku. Waɗansu daga cikin malaman malikiya suna da wannan ra'ayin, ta saku saki uku kuma. Kun gane kyau? Akwai masu ra'ayin cewa idan an saki mace uku a kalma ɗaya ba sakin kwata-kwata, dan bid'a ne, bid'a kuma rusa aiki take. Da haka wannan bid'an ta rusa sakin gaba ɗaya. Akwai masu ra'ayin cewa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, kuma wannan su ne suke da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta gane da cewa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Masu cewa ba sakin, a'a. Masu cewa ta saku saki uku, a'a. An gane da kyau? Ban khairul umuri awsat. Allah ya sa mu dace. Shi sana wasu ƴan malikiya an ai saki uku a kalma ɗaya kawai suna cewa ta saku saki uku. An gane da kyau? Amma zancen da yafi inganci shine ta saku amma saki nawa? Ɗaya. Kuma yanzu misali sai ya ce na sake ki saki uku, na sake ki saki, ta saku ko bata saku ba? Shi uku ne.
Ɓacin rai ne.
To wurin ga yanzu misali ba ku gane ba, sai na ce karanta mun qul huwallahu kafa uku, Sai ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sau uku. Tayi sau uku kenan kai? Sau uku kai? To ai ka ce sau uku.
Wai dai ka karanta za ka ci gobe kenan.
To shi ne ce ya sake ki saki uku, saki nawa yi? Ya sake ki saki ba shi ba ne saki? To shi uku mai amfani shi? Idan bai gane ba har yanzu. Sai na ce kai ina so kai ma annabi salati uku. Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid sau uku. Salati ne kenan kai? A to ai ka ce sau uku. Yanzu kawai cewa sau uku shikenan yanzu salati ya zama uku kenan?
Wato ne za su ne malam za su mutu hukun sai dai ɗaya bayan ɗaya kenan.
Ya ji daɗin kalmar ne kawai. Dole sai ka kwasa ne.
Na sake ki saki da na sake ki saki.
Amma malam ya ce na sake na sake na sake. Ya yi uku ya tabbata?
Shi ma duk zama ɗaya ne, duk ina ma'anar kalma ɗaya ne, saboda zama guda ne. So abin da suke cewa saki na shari'a shine idan ka sake ta aka zo aka daidaita ta dawo, ya zama nawa kenan? Ɗaya. Sai rigima ta sake haɗa su, sai sake sakinta, nawa kenan? Sai aka daidaita sai ta dawo, saura igiya nawa? To da ta sake haɗa su sai sake sakinta, saki nawa kenan? Duk duniya wannan kaulan wahidin ta sako saki uku.
Ittifaqi ba wani malami da
Kun gane kuwa?
Na'am.
Saboda alama ne cewa ba su fahimci juna ba. Shi kuma in dai ba a fahimci juna ba zaman aure ba zai yi ba.
A wannan magana ana sakin mata, to wannan kalma ta akwai uku da yawa.
Kun gane da kyau? To kai yanzu ba ka zo makaranta ba? Shi ma yana so ya gyara ta makaranta. Kun gane kuwa? Saboda haka sai a lura da kyau. Ubangiji muke roƙo ya ɗora ma kan daidai. Wani talaƙin sunna shuruɗin. To sai shi kuma sakin sunna yana da sharuɗa. Sakin sunna yana da sharuɗa. Da haka wannan sharuɗan nake so kowa ya kiyaye. Duk inda matanka ta ɓata mare, kada ka yi ka saki sharuɗi ko ɗaya.
ba za a rinka sakin ba.
Kafin ka sake ta dole sai ka cika wa'annan sharuɗan a matsayin ka na musulmi Ahlus sunna. To dama Allah ya so a sakin ne? To an takuna al-mutallaqa mimman tahidu. Kada ya zama wanda za a saka a sake ta tana cikin haila. Nawa kenan? Wa alla takuna ha'idan wala nufasa. Kar ta kasance kuma tana hali na haila ko tana hali na nifasi. Wa an takuna fi turin lam yamassa fihi. Kuma ya kasance ta yi tsarki, tsarkin da baka taka ta ba. Kun gana sun? Ta yi tsarki, ta yi wanka, ta gama tsaf. Kun gane kyau? Sai ka taka ta yau. Cikin dare kuma sai kuka yi rigima. Ta ci kwanin ka ta tafka mamari, ta ce in ka haifa a cikin wance da wani ka sake ni, ba da ma ka sake ta.
Sai wata mai zuwa.
Me yasa? Saboda yanzu jiya ta yi tsarki kuma yau ɗin nan ka tara da ita, to tunda ka tara da ita yanzu duk bala'i ba da ma ka sake ta, sai dai ka haƙuri sai wani wata kuma. Kun gane karatun nan kuwa? Idan wani wata ya zo ta yi tsarki ta gama, ta yi wanka tsaf, ta fara sallah, kafin ka kusance ta sai ka wanda ya to wance eh ina abin da muke min kwanaki.
Wata ɗaya lokacin mata ce.
Sai sai ka tuna mata wanda ai yanzu ka sake ta ba ta zama da maka bai.
Kayan zalunci ke.
Ka zalunce ta kina ai.
Gaskiya ne.
Ko ba gawa? Kin tuna lokacin nan da muka saba da ke?
Da zaki uwa na
Kika ci kwalana, kika zagi uwa da uba? Tace eh na tuna. To tun a lokacin da ke so in sake ki saboda tsabar riko da sunna.
Na'am.
Shi ne mai haƙuri. Tsabar riko da sunna mai haƙuri.
Ba za su sunna ba.
Na danni.
Sunna ta ci wanda.
Saboda haka amma yanzu tun daga shi Allah madaukakin sarki ya sa kin gama al'ada yau kuma kin yi wanka kin fara sallah. To ina so in tabbatar miki da cewa yau na sake ki.
Kenan.
Saki ɗaya ga takardunki. Saki ɗaya ba biyu ba, saki na? Saki ɗaya. Saki na? Ɗaya. Bayan ta kammala ne tsarkin da baka kusance ta ba.
A lokacin da ya warke.
Kun gane ko? To kaga in dai ba zuciyanka mara, in dai ba zuciyanka a ce kana riƙe da bala'i har wata guda kana jira.
Har ma wallahi akwai bala'in da za a riƙe shekara guda ma.
Allah ya raba mu da shi fa. Wa an yutallika fihi wahida. Mun gani? Wa an yutallika fihi wahida. Kuma yayi sakin guda ɗaya. Saki na ɗaya. Shi ne wani yayi ya saki mata ya saki uku. A saki shida, saki shida. Shi ne sai aka je kotu. Sai karin shi kotu sai alƙalai ke tambaye shi. An ce ka sake ta saki shida, ya ce na ƙara biya ranka yadda. Nawa ke rai? Ya ce takwas, ya ce na ƙara ɗaya ranka yadda. Nawa ke? Ya ce tara. Ya ce to mun ɗauki uku kuma bulala na sauran. Ba ya ko? To mun cire ukun farko, yanzu a maka bulala kuma na sauran.
Ya zo da ɗin kenan.
Allah ya ko? Allah ya shirye da mu. Alaikum salam.
Wanda yake bin labarin jiya, yake bin matan shi ne sake ta. Sai kuma ƴaƴan ki guda biyu sai ce su koya musu tafi.
Ana jahilci a ƙasar nan fa. Don Allah ku za ki jahilci ba.
Ya ba ta tafi da ƴaƴa ne.
Ba na shi ba.
Ita ba da saki ɗaya. Su kuma ya musu ɗaya. Ita ya mata ɗaya. Su kuma yaran biyu ko ya mai ɗaya.
To ai
Ba sai a ce to sun cike ita ta ya sake ta ɗaya ci a ba saki ɗaya ba. A kira ta tambaye ta. A kira ta ce lalle saki ɗaya ce a ba fa ɗaya ba. Saboda lalle ya sake ta kuma da ƴaƴanta guda biyu su kuma ya musu ɗaya.
Ana zama kuje.
Rana ya zama ya da sai ce to gaskiya ne yanzu ko shura sai aka dace to abin sha biyu. Ya ce to abin sha biyu ya ce sai ce na ƙara kiɗe.
Allah kyauta.
Ake alƙali fara faɗa. Ya ce to yanzu kawai ranka ya tun da kai na ƙara
Ya musu na ƙara da ɗaya. Wala kotun wa muka lalata shari'a.
A kotu a can.
Har ya dare ko?
Ba rubi da ba.
Ya zauna kan cewa mata ta kiwo a gaban kotu. Ita kuma ta kawo ƙarar ce ta take mata.
Ita kun sauran aure da kan wallahi saki biyu ne.
Kuma ya ce
a san shi da kowa to alƙali ya dan miji da siya yana bai faɗa haka. Me yasa za ka tana son kai tun daga ga ta ce ranka ne to tun da saki ne wacce na mata ce biye to na ƙara haka. Alƙali ko ce inna lillahi wa inna ilaihi Kuma ko mun kawai daga.
A gabana? Allah ya shirya da mu. To shi yasa kun ga maslaha ne ke sa ya aure ko? To ko maslaha ne take sa yi ai saki. Saboda haka in ka ji wani yayi sakin ka zarge shi. Wallahi in ka zarge shi sai Allah ya jarabce ka da fitina irin nashi. Wallahi in kai wasa sai Allah ya jarabce ka da fitina irin nashi wallahi. Ba dai wanda zai zara kuɗin shi ya aure mace da kuɗin shi yana son ta. Kuma haka kawai tana bashi daɗi tana kula da shi. Kawai sai ya sake ta.
Jiki wani ma irin wani da.
Anya kuwa? Anya. Allah ya shirye da mu. Wa man qala li zawjatihi, kun gane da inda sake sunna yake? Za a sake ta ne A cikin tsarkin da baka kusance ta ba.
Cikin tsarki.
Kuma za a ba dama a sake ta tana haila sai ta kammala. Kuma in ta kammala kafin a kusance ta ne ake sake, kuma saki da. Wannan haka sakin sunna yake. Sai ya ce wa man qala li zawjatihi anti taliqun, wanda ya ce ma matan shi ke sakakkiya ne. Kun gane? Ya ce mata ne? Anti taliqun, ke sakakkiya ce. Fa hiya wahida, to saki ɗaya ne. Kun gane? Da mutum yana da mata huɗu sai ya ce a cikin ku akwai sakakkiya, to dukkan su sun saku. To wanne ba sakakken ba?
Ai malam ta ce a cikin saki.
Akwai yanzu wani ba sakakken ba?
A aran ma sai ka to fasara waye kake nufi?
Eh? To sai ya zaba tukune zama ita ne saki. Amma dai lokacin da ya
Kowa tana cikin imuwa.
yawa lokacin a cikin ku akwai sakakkiya, ai duka su ma sakakku ne. Tunda ba wanda zai ce ita ba ita bace.
Amma kuma yanzu a wajen arama a wajen yanzu arama a wajen yanzu kuma dole sai ayyana wanda suke.
Eh. Dole sai ya ayyana wanda suke a cikin su, in ba ka ba za su tafi duka sun saku.
Sai magana kenan.
Eh, sai ya ayyana wanda ya saka. Saboda haka idan wanda ya ce matansa ke sakakkiya ce, to saki nawa ne?
Arama idan Idan wanda ya kudurci a zuciya da ba wani lokacin da ya wani magana wani zuwa ne zai canja wata ba.
Saki da. To shi kenan, wanda ya ayyana shi ne ita ce sakakkiya. A makari wani ya taɓa sun girgiwa da matan shi ba ta tafi anguwa, sai ya kira wayan ta yana so ya sake ta, sai wata ta ɗauke wayan. Na kira ki ne in ga miki dama na sake ki. Wancan ne fa. Ba ke ba ne.
Taimako ne.
Allah ya shirye da mu. Ke ne kake ɗaukan wayanta?
Sai su iya faɗi suna Arafa.
Eh? Ta sa kuma wanda ya saki. Ba ita wanda ya magana ba, za ta yi niyya ba. Innamal a'malu wa innama likulli imrin. Wa man qala li zawjatihi anti taliqun fa hiya wahida. Duk wanda ya ce ma matansa ke sakakkiya ne, to ta saku saki ɗaya, hatta yanwu ya aksara min zalik, har sai in yayi niyya sama da haka. Amma da wannan lafazin kawai ke sakakkiya ce saki ɗaya ne, sai wani ya ce kai ba saki ɗaya nake nufi ba, to shikenan sai a mai hukunci da abin da ya faɗa. Wala khul'u talaqatun ba'ina, sai khul'i, shi kuma khul'i saki ne ba'ini. Saki ba'ini shine sakin da ba a yin kome sai an sake sabon ɗaura aure. To khul'i shine matar shi ce yake so ya rabu da ita, sai ya ce sai ta biya shi kuɗin da ya kashe. Kun gane da kyau? Sai ta ɗauki dubu, ya kashe 100,000, sai ta ɗauki 10,000 ko 20 ta bai, sai ya karɓa. Yana karɓa auren ya mutu ko ba saki, kuma ba daman dawowa sai da sabon ɗaura aure. Kun gane da kyau? Ma'ana duk abin da mace ta baka da niyyar cewa ta baka a matsayin aurenta, idan ka karɓa auren ya mutu. To wannan shi ake ce ma khul'i kenan, ta fanshi kanta. To shi idan aka yi haka nan saki ne ba'ini, la raja ta fiha, ba komai a cikin sa wannan. Ba da maka lokacin na mai da ki. A'a, sai ya sake sabon ɗaura aure. Wa in lam yusamma talaqan, wa in lam yusammi talaqan, ko da ba a ambace shi da suna saki ba, ko da ba a ambata saki ba, me sunan shi? Saki ne. Idza a abatu shay'an, idan ta bashi wani abu komai kankantan shi, yaqla'uha bihi min nafsihi, domin ta kwance kanta daga gare shi, ma'ana dan ta fita daga ƙarƙashin shi, kuma ya karɓa, shikenan ta fita. Allah ya kare mu. Wa arkanun talaqi arba'atun, rukunin saki kuma guda huɗu ne. Alaikum assalam.
Ana ƙarƙashin wancan bayanin da kai cewa ba a saki cikin jini.
Eh.
Sai aka kuskure kuma aka saki cikin jini.
Eh.
Wannan jinin za ta fara irga shi na cikin jinin na jinin ita da ta zo kuwa.
Kun ga abin da ya ce? Na ce ba a yin saki a cikin yini sai dan bid'a ne kai. An gane da kyau? To idan bisa ga kadda, bisa ga tsautsayi sai sakin a cikin jini, to wannan jini za ta ƙirga shi ko ba ta ƙirga shi ba? Ko da sakin sunnan kai bayan ta yi tsarki ta kammala, kafin ka kusance da sai ka sake ta, to idan ka sake ta wannan jinin baya cikin ƙirga, uku za ka ƙirga nan gaba ban da shi.
Wannan ɗin kenan.
Ban da shi. Wannan jinin shi ta yi shi a lokacin da ƙarƙashin ka ne.
Tana cikin yin yayi.
Eh?
Tana cikin yin.
An ce maka wanda ta kammala ma ba za a sa lissafi da shi balle kai da kai ɓanna, balle shi da ya ɓanna. Ko ba gane ba ne ba?
Na'am, na'am.
Wanda ba ya bi sunnan sai ta kammala jinin tsaf sannan ya sake ta, to wannan jinin ba za a lissafi da shi, za a ƙirga uku nan gaba, balle kuma wanda ya ɓanɓaro shi ya sake ta a cikin jinin. Allah ya shirye da mu. Wa arkanu talaqi arba'atun, rukunin saki guda huɗu ne. Al-awwal, na farko, mawqi'u talaq, aw ko saki. Wa shartuhu an yakuna musliman, sharadin sai kasance musulmi ne. Kun gane da kyau? Ya kasance musulmi ne wanda zai saki, mukallafan, kuma ya zama an ɗaura mai nauyin shari'a. Shuruɗu taklif kuma guda uku ne ku? Shuruɗu takalif ba guda uku ba ne ko nawa ne?
Uku ne.
Da wani da wani.
Akwai balaga.
Akwai balaga.
Akwai hankali.
Akwai hankali.
Akwai isan kiran manzon Allah.
Akwai bulugu da'awatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Hazihi hiya shuruɗu at-takalluf. An gane kyau? Wannan su ne shuruɗa, sharuɗan takalifanci. Mutum sai ya ɗau wannan sharuɗan guda uku malam da sannan Allah ya ɗora mai nauyin shari'a. Ya zama balagagge, ya zama ya hankali, ya zama kuma ya taɓa jin labarin Allah ya aiko wani mutum ana ce mishi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To daga lokacin ya zama mukallaf kenan.
Daga lokacin duk abin da ya zama wajibi akan ka ya zama wajibi akan shi. Amma idan ya zama balagagge ne amma mahaukaci, ya
Ba kan
balagagge ne a yau mai hankali ne amma bai balaga ba, yana ciki.
Ba shi a ci.
To sai ya zama ya balaga, yana da hankali, amma kuma shi bai taɓa jin labarin Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa duniya ba.
Ba shi a ci.
Yana ciki? Baya ciki. To saboda haka ya zama wanda zai saki nan musulmi ne mukallafi. Akwai mutumin da bai taɓa jin labarin aiko? Wallahi akwai.
Har yanzu.
Sai ma Sai ba ai bai ma ji ba.
Ba fa musulmi ba. Ai bai ji ba wata ko shi balle musulunta.
Bai ma ji labarin ba ne.
Bai ma ji labarin ba. Ai sai ka ji labarin ko sannan zaka karɓa ko kai rejecting.
Mun ci wannan da ake nuna shi a abin da shi wannan
Irin mutanen da yanzu,
Eh, sai da ina.
Eh.
irin mutanen da Adama Shakaman zai ke wannan annan dutse masu a Najeriya
Kwarai da gaskiya. Wannan su ga masu a Najeriya masu ke. A Najeriya suke ma. Su ga mutane sun ga gudu suna
suka mutane gudu.
Dan gaskiya kan yi da cikin Ya mutu da wani
Har yanzu hasan dabbobi da ne ci yanzu.
Allah ya shirye da mu.
Sun bi noma suke.
Fala yana qiru talaqul kafir, saboda haka ba a kulla sakin kafiri. Ma'ana idan kafiri ya saki, ba mu da sakin shayi ba da kyau, ba a lura da sakin wa kafiri. Wala sabiyu, wala sabi ko ƙaramin yaro, wala man zala aqluhu, ko wanda hankalinsa ya gushe. Duk wanda hankalinsa ya gushe bijinun ta hanyar hauka au ijma'in ko ta hanyar su ma bai san abin da yake cewa ba, to ba a hukunci da sakin sa, au na zalika ko makamancin haka. An gane ko? Wa sakran, aka nan mai maye da kamrin, mayan nan ta hanyar giya ya sha, in ya sha giya yana maye, in ya saki ba za ka karɓi sakin shi ba. Au nabiz, ko kuma ya sha tsimi al-mashhur, wanda yake wato sananne an san yana sa maye. Wa sakranu bi kamrin aw nabiz al-mashhur nufudu dalaqi ko aw sakran, ya ce mai maye bi kamrin, wanda ya sha giya ya maye. Kaga duk wanda ya sha giya da kansa da gangare maye ko ba da gangare ba ne shi, ko ya sha tsimi wanda tsimin nan mashhur ne an san cewa yana sa maye, sai ya sha sai maye da gangare ko ba da gangare ba, sai ma ce nufuzu dalaki, za mu zartar mai da sakin sa. Za mu zartar mai da sakin sa. Me yasa?
Shi da wannan ya zama ɗan
Saboda gangare ya zama mahaukaci, ya gayyato ta ne.
Ya kai su hakan ne.
Wanda a ka'ida kuma duk mutumin da hankalinsa ya gushe ba a aiwatar mai da saki, ba a tabbatar mai da saki. To amma shi tun da gayyato haukan yayi da gangan, za mu zartar mai da sakinsa. Qala fil jawahir, ya faɗi wani magana a cikin aljawahir. Wa zahiruhu mayyazan amla. Wa zahiru, abin da ke fili ƙara, mayyaz, wato ya iya bambance, yana iya bambance komai aura ko baya iya bambance komai saboda mayan. Yana iya bambance komai ko baya iya bambance komai. In dai ya riga ya sha giya ne ko ya sha tsiri ya maye, za mu zartar mai da sakinsa. Wa taraza bi qawlihi bi kamrin aw nabizin, amma law shariba labanan. Ma da ce wa taraza, amma muna neman tsari bi qawli da faɗin sa bi kamrin da ya ce giya, aw nabizin ko tsimi, amma law shariba labanan, amma da ya sha madara ne ko nono, aw akala ta'aman halalan, ko ya ci abinci na halal, aw dawa'an, ko ya sha magani, fasa kira minu, sai ma ya kama shi. Kamar yadda zaka sha maganin mura, an gane da kyau? Mutumin da ya sha maganin mura sai ya kama maye, ma'ana bacci ya kama shi. Fa innahu in tallaqa fi tilka hala, to shi in ya saki a irin wannan halin, la yalzimu talaqu ijma'an. Wannan ijma'in malamai ba za a lazimta mai saki ba. Kun gane da kyau? Saboda yanzu madara na sa maye ne, to shi sai ya sha kuma sai ta sa shi maye. Yanzu misali tuwo na sa maye ne, shinkafa fa, kunu fa, to sai ya sha shi sai sa shi maye. Ko ya sha magani, magani sai sa shi maye, sai ya yi saki a wannan halin, to ba za a mai da saki ba, saboda ba da gangan ba ne yayi. Nan za mu tsaya insha Allah. Mun karanta rukuni na farko kenan a cikin rukunin ne saki ko, sai kuma rukuni na biyu insha Allah, Allah kai mu gobe. Alaikum salam.
Malam, tambaya na a nan. Irin yanayi da ake yi na rabuwa wani lokacin a yanzu.
Cewan idan mace ta ce ba ta son ka ko kuma wani dalili da ya girko na za ku rabu, sai a ce kai ka ja kayanka, ita ta ja nata. To shi ma irin wannan suke na cikin kulki ne?
Ne mana a ka karɓo da cikin kayanta ai. Inda misali sakin ta kai ya karwa ko za ta kashi kwanta kabla ta kwashi tafi.
Shi kullum yaran ma na ce shi yana faruwa ne saboda ita ne igiyar auren ki hannunka take so ta tsinka.
Shi ba shi ne bayanin da yi.
Shi wannan
Sai a ce ka kwashe kayanta tunda kai ka siya.
Na sai kayan ɗaki, na sai kayan ɗaki na.
Eh, ita ma ta kwashe kayanta, kulu'i ne.
Ba ku ba sai
Sai an ɗaura wani sawu.
Na ci malam, na ci sadaka na wata misali.
No.
Ne ba mutum sadaka. Na ga cika da mun kwanta. Ai bai zama ta ko na ce
A yawanci ba sadaki.
A in dai ka bata sadaki daban, to kaga sadaki ne ta wannan kenan.
Amma ran ma shi kulli ba za ka iya neman fiye da abin da ka ba da ba tunda tana so ta tsinka maka aure da bala'i.
Ya danganta da abin da shari'a ta gani maslaha. Idan shari'a ta ga maslahar shine ta aura maka wata, shikenan. In maslaha kuma ta ga cewa halin da take ciki bai kamata shi ta aura maka wata ba, sai a mata, sai ta faɗa abin da a faɗa, alƙalin ya kamata abin da zai iya.
Sai irin wanda sadaki daban ne kuma ka je ka sai kayan kwanciya daban.
Shikenan.
To kuma ba a dawo da sadaki, sai da a ce ka je ka riƙe kayan ka, ita kuma ta kwashi ɗan kayan da ta zo da
Kayan wannan sadakin na kotu ne zama ce.
Idan kuma yarda haka shikenan.
Wanda sai kayan ɗaki za ka samu sadakin da zai yi ba. Ko? Mafi yawan
Sadaki ka ake karɓa gaskiya ne ɗan kaɗan ne.
Ka ce a je a sai kayan ɗaki. Ko na ci za ka rasa sadaki ko za ka ɗan wanda za ka
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم.